Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkamu da wannan yammaci, ga kanin labaran. 'Yan bindiga a Najeriya sun kai hari wata makaranta a jihar Kogi lokacin da ake tsaka da zana jarabawa tare da sace ɗalibai bayan kashe mutane uku. Mahukuntan Kamar sun yi kakkausar suka da yadda Rasha ta yi amfani da tutar ƙasar a wani jirgin ruwanta ba bisa ƙa'ida ba. Iran ta ce za ta nazarci tattaunawar da ke tsakaninta da Amurka bayan hare-haren baya-bayan nan da suka kai wa juna. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga sun kai hari wata makarantar sakandare da ke karamar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi, inda suka kashe akalla mutane uku, ciki har da mataimakin principal, tare da sace wasu ɗalibai. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu mazauna yankin da suka shaida lamarin sun ce 'yan bindigar sun afkawa makarantar ta Iluke Bunu ce da misalin ƙarfe 9 da mintuna 40 na safiyar yau Laraba, a daidai lokacin da ɗalibai ke zana jarabawar kammala sakandare ta WAEC. Bayanai sun ce cikin mutane uku da suka yi wa kisan gilla har da mataimakin shugaban makarantar mai suna Mr. Gani Anifowose. Yayin tabbatar da aukuwar lamarin, rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta ce da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau ta samu rahoton cewa 'yan bindigar haikan babura kimanin 40 sun kai hari kan makarantar sakandaren. Nan take ne kuma haɗin gwiwar 'yan sandan da sojojin da kuma 'yan bijilan suka yi ƙoƙarin daƙile farmakin, inda ɓangarorin biyu suka ɗauki lokaci suna musayar wuta, abin da ya tilasta wa 'yan bindigar tserewa tare da barin gawar guda daga cikinsu. To sai dai an yi rashin sa'a, maharan sun sace ɗalibai uku tare da wani adadi na mazauna yankin da ba a kai ga tantancewa ba.
To a Najeriya ana shirin gabatar da wani ƙudirin shugabancin ƙasar mai zango ɗaya tal na tsawon shekaru 6 ga zauren majalisar dattijai, lamarin da ya fara jefa fargaba a tsakanin al'ummar ƙasar kan ko majalisar na shirin share wa shugaba mai ci Bola Tinubu fage ne domin samun damar zarcewa kan wa'adi na uku a mulkin ƙasar. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci akan wannan batu.
Wannan yunkurin daga dukkan alamu irin ciwon nan ne da yake damun shugabannin Afirka na san in dai suka shiga ofis to mutu raba, sun fi son kullum su mutu a ofis. Allah ya sawwaƙe. Idan suka ce za su yi haka kuma ba da niyyar share wannan shugaban ƙasar mai ci ba, to sai su yi saɗara da za ta nuna cewar banda wanda ya taɓa riƙe ofis ɗin. Shikenan aka yi haka babu aibu, a dawo da shi zango ɗayan domin da abin da mutum zai yi ya yi ya tafi, domin wannan sake neman zango na biyun ya tabbata akwai matsala a siyasar Najeriya, saboda daga ranar farko da aka rantsar da mutum, daga sannan shi da 'yan koransa suke fara shirin a zango na biyu. Saboda haka ana ɓata lokaci wajen tsare-tsaren yadda za a yi. Kuma in dai yadda muka gani a tsarin Najeriya, yadda ake yin shekara 5 zango ɗaya kawai, in dai haka zai zama a ƙasa ma, to hakan ya fi alheri. Mutum zai iya ƙoƙarinsa ya ga ya bar kyakkyawan tarihi, duk da cewar a siyasar Najeriya ce kuma babu mamaki mutum ya yi ta'adin da za a zo ana nadama.
Kalaman Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanar da kafa kwamitin kota kwana da aka ware wa tsabar kuɗi naira biliyan 10 don tunkarar kalubalen annobar Ebola, wadda kawo yanzu aka samu ɓallarta a ƙasashen Congo da Uganda da kuma ta kashe ɗaruruwan mutane. Sanar gwamnatin Najeriya ɗauke da sa hannun Bayo Onanuga ta ce kwamitin, wanda shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila zai jagoranta, zai tattaro dukkanin hukumomin da abin ya shafa don tunkarar duk wata barazana mai nasaba da Ebolar. Ƙungiyoyin da ɗaiɗaikun mutane daban-daban a Nijar na kira ga gwamnatin ƙasar da ta sako ɗan jarida kuma sakataren ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Busa Cangare, wanda jami'an tsaro a ƙasar suka kama tun a ranar 3 ga watan Disamban 2024 a filin jirgin saman Yamai bayan dawowa daga wani taro a Abuja. Dangane da wannan muka ji ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Muhammad Kaka Tuda. Ko wani irin goyon baya suke samu daga ƙungiyoyi da mutane don ganin an sako Cangare, ga abin da yake cewa.
Alhamdulillahi, muke cewa yau duniya yana iya shaidawa da cewa ba mu kadai ba ne muke neman saƙon shi yau. Duniya yana iya shaidawa da kudu da arewa da gabas da yamma, in Afirka ne, in Amerika ne, in Europe kin ne, ko ina kasa Asiya ne, ƙasashen duniya yau in ka ɗauka ko ta wani fanni, alhamdulillah mutane.
'Yan jarida ne, matsani ne, malaman jami'a ne, ƙungiyoyin fararen hula ne, a'a, ƙungiyoyin 'yan siyasa ne, kowane ɓangare in ka ɗauka mutane sun sa cira ga cewa da a saki Malam Musa Tchangari. To alhamdulillahi, abun alfahari ne cewa lalle Malam Musa Tchangari ne mutum ne wanda yake gwagwarmaya dan a shimfiɗa demokrasiya na garke, dan a kare hakkin bil'adama, mutum ne wanda yake gwagwarmaya dan talaka ya ji daɗi ya wadata. Kenan ba mutum ba ne wanda yake da alaka da wani ta'addanci da wani wane ne. Kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya yau fiye da wata 18 da yake tsare.
Kalaman Muhammad Kaka Tuda. Hukumomi a Mali na tsare da 'yan jarida biyu inda ake tuhumar ɗaya da yaɗa labaran ƙarya, na biyun kuma da sukar majalisar sojin wannan ƙasa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
An kama Abdurrahman Keita, daraktan jaridar mako-makon nan ta Le Témoin da ake wallafa a ƙasar ta Mali, bayan da ya furta cewa birnin Kidal na ƙarƙashin ikon ƙawancen JNIM da 'yan awaren Abzinawa na FLA, kuma Iyad Ag Ghaly ne shugaban na Kidal. A ranar Talata aka gabatar da shi gaban alkali, inda mai gabatar da ƙara sashen laifuka da suka jibanci yanar gizo Adama Kulbali ya buƙaci a gurfanar da shi bisa laifin yaɗa labaran ƙarya da kan iya durƙusar da ƙoƙarin da hukumi ke yi na yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa. An ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 17 ga watan Agusta. A ɗaya gefen kuma hukumin na Mali na tsare da Shahana Takiu da aka kama jajibirin kama Abdurrahman Keita. Takiu, editan jaridar Mali mai suna Satumba na ranar 22, ana tuhumarsa da sukar gwamnati a wani taron manema labarai da ya gudana a birnin na Bamako. Wannan kame na 'yan jarida ya ƙara mayar da hannun agogo baya dangane da 'yancin faɗa albarkacin baki a ƙasar ta Mali, ƙasar da ke a matsayin ta 121 daga cikin ƙasashe 180 a wani rahoton ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa, wato Reporters Sans Frontières.
Ta gwamnatin Kamaru ta yi kakkausar suka kan yadda aka yi amfani da tutar ƙasar a wani jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Rasha da ke zirga-zirga ba bisa ka'ida ba a kan teku. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin Kamaru ta nesanta kanta da jirgin ruwan mai suna Tago bayan da hukumomin Faransa suka tsare shi a gabar tekun Birtaniya da ke arewa maso yammacin ƙasar a ƙarshen watan Mayu. Sojojin ruwan Faransa sun sanar da kama jirgin ne yayin da yake ƙoƙarin kaucewa takunkumi da ƙasashe yamma suka ƙaƙaba na haramta cinikin man fetur na ƙasar Rasha a yankin. A cikin wata sanarwa a ranar Litinin, ministan sufurin ƙasar Kamaru Jean Ernest Mesena Ngale Bibiye ya yi Allah wadai da amfani da tutar ƙasar wajen zirga-zirga da jiragen ruwa a tekunan duniya, alhali ba su da wata alaka da jirgin ko samun izinin yin haka daga gare su. Ministan ya bayyana matakin da cin zarafi da kuma zamba cikin aminci, inda ya kira ga ƙasashen duniya su ɗauki tsauraran matakai kan lamarin da ke neman zama ruwan dare.
Da mahukuntan kamar sun sanar da ɗage jarabawar bakaloriya ta kammala sakandare da bisa al'ada aka tsara faruwa daga ranar 22 ga watan da muke na Yuni zuwa 2 ga watan Yulin shekarar nan, bayan fitar bayanai kan amsoshin wannan jarabawa sakamakon kusan da aka yi wa hukumar shirya ta daga sashen masu amfani da turancin Ingilishi. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun ce akalla mutane 12 ne wasu 'yan bindiga suka harbe cikin dare a birnin Johannesburg a harin baya-bayan nan da aka kai ƙasar wadda ke fama da aikata laifuka. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'an 'yan sandan Afirka ta Kudu sun ce kimanin mahara 10 ne suka kai harin cikin daren jiya Talata a wani matsugunin masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da ke birnin. A cewar mai magana da yawon rundunar 'yan sandan yankin, binciken farko da suka gudanar ya nuna cewar mutane 12 ne suka rasa ransu, takwas daga cikinsu maza ne sai ko mata uku, yayin da mutum ɗaya ya rasa ransa a asibiti. Kawo yanzu dai 'yan sanda sun ce ba su samu bayani kan musabbabin kai wannan hari ba, ko ba su kama kowa kan zargin kai shi ba, duk da cewa ana zargin yana da nasaba da hamayya tsakanin masu haƙar ma'adinai. Kwamishinan 'yan sandan yankin ya ce makonni 3 da suka gabata sun kai samame wurin da aka kai wannan hari, inda suka gano bindigu ƙirar AK-47, sannan kuma suka kama mutane uku. Akwai dai tarin makamai da ke hannun jama'a Afirka ta Kudu ba bisa ƙa'ida ba, inda wasu lokuta 'yan daba kan kai hare-hare cikin al'umma.
To wata ƙungiyar farar hula ta Global Initiative Against Transnational Organized Crime ko kuma GITOC ta bayyana yadda Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta koma dandali ko kuma matattara aikata miyagun laifuka, wadda ce hakan na da nasaba da rashawa da ta yi wa ƙasar katutu ta yadda ɓata gari suka samu wajen kitsa manyan laifukan da ake aiwatarwa a sassa daban-daban. Rahotanni daga Kenya sun ce 'yan sanda sun buɗe wuta kan masu zanga-zangar adawa da shirin gina cibiyar kula da masu Ebola 'yan Amurka da mahukuntan ƙasar suka tsara yi don killace Amurkawan da aka ɗebo daga Jamhuriyar Congo inda aka samu ɓullar wannan annoba. To Iran ta ce za ta sake nazari akan tattaunawar lalubo zaman lafiya tsakaninta da Amurka biyu bayan kai wa juna hare-hare da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan lamari dai ya alamta tsaiko a yunkurin da ɓangarorin biyu ke yi a diplomasiyance don kawo ƙarshen kai ruwa ranar da suke. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne, ya kuma yi mana tsokaci.
Maganar da Iran ta yi cewa suna son ta diba yadda suke sasanta da Amerika saboda dalilin harin nan da aka kai mata jiya zuwa yau. To idan suka faɗi haka zaka ga cewa kamar suna ɗan gaskiya. Amma kuma idan aka diba lamari na zaman lafiya sai ka ga cewa ba abu ne wanda za a ce ya dace. Misali, me yasa na ce za ka ga suna ɗan gaskiya shine cewa an daɗe ana wannan magana, sai an yi kamar za a yi sa hannu, sai kuma wasu dalilai za su taso kuma ka ga Amerika ta ce ta ɗan janye tukun, sai an yi diba an yi mai. Za a ga cewa wannan hare-haren da suka kai ma juna ya kai sau huɗu suna ma juna haka. To kaga in Iran ta zo ta ce yanzu za ta diba shi gaba ɗaya, a kila wani dalilai ne take da shi wanda suke son ta ce ta diba wannan abin. Amma ai sun kai ma juna harara ya kai wajen sau huɗu huɗu haka ko sau biyar biyar. To abu ne wanda za a ga yana da wahala face a ce a yi ma juna haƙuri a ce an samu zaman lafiya. To kuma kaga abun ne yanzu ma ana cikin yanayi wanda za a ga cewa kusan ana iya dawo ana iya koma ruwa wajen wannan rigima.
Kalaman Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Iran ta kai hare-hare sansanonin Amurka da ke Jordan da yankin Gulf, wanda ke matsayin martani ga harin da Amurka ta kai bayan kakkaɓo jirginta mai saukar angulu a gab da mashigin Hormuz, duk da yake Donald Trump na ci gaba da nana ta cewa ana gab da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin shi da Iran don kawo ƙarshen yaƙin, musamman bayan dawowar hare-hare tsakanin Isra'ila da Iran, wadda a cikin sauri ya shiga tsakani don dakatar da shi, amma ana ɗaga ayar tambaya kan yiwuwar sake rincaɓewar rikicin a baya-bayan nan, musamman bayan wannan hari. To a nan kuma rundunar sojin Amurkan ce yake cewa ta kammala hare-haren da tun farko ta tsara kaiwa Iran don martanin jirginta da Tehran ɗin ta kakkaɓo. Kalaman da ke zuwa bayan Donald Trump ya yi ikirarin cewa ƙasar za ta ɗanɗana kudarta a game da harbo jirgin. Rundunonin sojin sama da na ruwan Amurka ne suka sanar da kawo ƙarshen wannan hare-hare, wanda alamu ke nuna yiwuwar ya mayar da hannun agogo baya wajen dawowar yaƙin ɓangarorin biyu. Faransa ta haramta wa ministan kuɗin Isra'ila Bezalel Smotrich shiga ƙasar ƙarƙashin wani takunkumin haɗin gwiwa da wasu ƙasashe suka ƙaƙabawa wasu daga cikin jami'an Isra'ilar saboda cin zarafin Falasɗinawa. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Bezalel Smotrich ya zama jami'in gwamnatin Isra'ila na biyu kenan da Faransa ta hana wa shiga ƙasar cikin 'yan watannin nan bayan ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir da ya fuskanci irin wannan mataki a ranar 23 ga watan Mayun wannan shekara saboda cin zarafin wasu masu fafutuka da sojojin Isra'ila suka tsare su da jirgin ruwan agaji da ke ƙoƙarin isa yankin Falasɗinu. Tun a cikin watan Yunin bara kuwa ƙasashen Burtaniya da Australia da Canada da New Zealand da Norway duk sun sanya takunkumin hana ministocin Isra'ilan biyu zuwa ƙasashensu saboda cin zarafin Falasɗinawa. Sauran ƙasashe irin su Spain da Slovenia da kuma Ireland duk sun sanar da ɗaukar makamaicin wannan mataki kan ministocin na Isra'ila a kwanan nan. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce ƙasarsa ta haramta wa Smotrich shiga ƙasar ne saboda rawar da yake takawa kan Falasɗinawa.
Ta Pakistan ta sanar da kisan 'yan ta'adda 26 a har-haren da ta kai maɓoyarsu da ke kan iyakarta da Afghanistan, har-haren da ke zuwa bayan lafawar rikicin ɓangarorin biyu a 'yan watannin nan. Afghanistan ta ce mutane 12 ne Pakistan ta kashe mata a har-haren nata, wanda ya sanya fargabar dawowar har-hare tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna.